Harin baya-bayan nan wanda Amurka da Isra'ila suka kaddamar akan Iran ya tada muhawara kan ginshiƙin daftarin Majalisar Ɗinkin Duniya wanda aka rattaba hannu a ranar 26 ga watan Yunin 1945 da ya kafa Majalisar Ɗinkin Duniyar. Abdullahi Tanko Bala ke cewa kasance da mu.
Ai duniya mai yayi komai fa akwai lokacinsa. Ai duniya mai yayi komai fa akwai lokacinsa.
Dokar Majalisar Ɗinkin Duniya ta haramta dukkan wata ƙasa tsokana ko ta da hankali ko amfani da ƙarfi akan wata ƙasa. Wannan doka dai ita ce ta zama tubalin dokar ƙasa da ƙasa, ta kuma shata iyakar da ba za a ƙetara ba. Manufa dai ita ce tabbatar da ɗorewar zaman lafiya da yin amfani da tattaunawa ko shawarwari wajen sulhunta takaddama. Sai dai ana yi wa sashe na biyu na dokar fassara mabambanta a rikice-rikice tsakanin ƙasashe.
Gaskiyar magana, wannan al'amari babban al'amari ne. Domin shekaru da dama za ka ga ƙasashe, musamman a ce ƙasar Isra'ila, tana amfani da wannan damar da wannan dokar, tana cewa tana da daman kare kanta. To haka ƙasashen nan suke yi, tun ƙarfi ne kawai ake wato rakaɓewa da wannan dokar Majalisar Ɗinkin Duniyar.
Daga cikin hujjojin da Amurka da Isra'ila suka bayar na matakin da suka ɗauka na baya-bayan nan shine buƙatar da ke akwai na daƙile shirin Iran na ƙera makamin ƙare dangi da kuma kawo ƙarshen tallafin da take baiwa ƙungiyoyin 'yan ta'adda. Manazarta dai sun soki waɗannan hujjoji da cewa ba sa cikin ƙudurorin da aka sahale a dokar Majalisar Ɗinkin Duniya, wanda ya nune da cewa kwamitin tsaro ne kaɗai na Majalisar Ɗinkin Duniyar zai iya yanke hukunci akan halascin amfani da ƙarfi a ƙarƙashin doka. Sai dai majalisar kan samu kanta a yanayin da ba za ta iya taɓaka komai ba idan ɗaya daga cikin ƙasashen ya hau kujerar naƙi. Kamar da Farfesa Mamman Lawal Yusufari, babban lauya a Najeriya, ya nunar.
Ai ka san yadda Majalisar Ɗinkin Duniya take aiki. Wato ƙarfinta ragagge ne idan dai har za ta yi abu matuƙar ƙasar Amerika da ƙasar Isra'ila ba sa so, to wannan abin baya yiwuwa. Kasan suna da ƙarfin iko da ake cewa suna iya hawa kan kujerar naƙi. Duk abin da Majalisar Ɗinkin Duniya za ta yi, matuƙar Amerika ta hau wannan kujerar naƙin, to lallai abin nan da zai yiwu ba, ba zai samu karbuwa ba.
Dokar Majalisar Ɗinkin Duniya dai ta buƙaci dukkan ƙasashe su kauce wa dukkan wata barazana ko amfani da ƙarfi da zai keta alfarma wata ƙasa ko 'yancinta ta dukkan wani yanayi da ya saba manufofin Majalisar Ɗinkin Duniyar.
Ka gani yanzu abin da Amerika ta yi a Venezuela. Haka kawai ta shiga ta kama shugaban ƙasansu. Ga kuma yanzu abin da ake a Iran. Sai ka ce wata jiha ce a cikin ƙasarsu. Ko jiha ce a cikin ƙasar Amerika take so ta yi wani abin. A kundin tsarin mulkin da ake aiki da shi a Amerika akwai abin da shugaban ƙasa bai sai sa a jihar nan baki ba, haka za su yi abin saboda suna da damar su yi ƙarƙashin doka, balantana a ce wata ƙasa ce daban mai cin gashin kanta. Abubuwan da suke faruwa a duniya ma Abdullahi, idan ka dube su zai tabbatar maka cewa ba doka ce ke aiki ba, ƙarfi ne kawai ke aiki. Wanda yake da ƙarfi ya murƙushe wanda bai da ƙarfi, shikenan. Kuma ƙasashen duniya suna kallo ba yanda suka iya. Abin takaici ne.
Ai duniya mai yayi komai fa akwai lokacinsa. Ai duniya mai
Farfesa Tukur Abdulkadir, masanin diflomasiyya da dangantakar ƙasashen duniya, ya yi tsokaci kan yaƙin da ke faruwa tsakanin Isra'ila da Amurka da kuma Iran.
Babu wata hujja da Amurka take da ita ko Isra'ila take da ita wajen ƙaddamar da hare-hare akan ƙasar Iran. Na ɗaya dai, Iran ba ta yaƙi da ɗaya daga cikinsu, ba ta mamaye wani yanki na Amurka ko na Isra'ila ba. Sannan kuma babu wani ƙuduri na Majalisar Ɗinkin Duniya da ya ba da umarnin a kai wa Iran hari. Kuma kamar mallakar makaman nukiliya, yana da kyau masu saurare su fahimci irin yadda siyasar duniya ta gina a bisa munafunci da rashin adalci. Yanzu kowa ya san a Gabas Tsakiya gaba ɗayanta babu ƙasar da take da makaman nukiliya sai ƙasar Isra'ila. Kuma ƙasar Isra'ila ta samu wannan makaman nukiliya ne daga ƙawayenta ko kuma iyayen gijinta da ke Turai. Su ne suka taimaka mata, suka ƙarfafa ta har yau ta mallaki makaman nukiliya.
Amma Farfesa, Isra'ila bata fito ta bayyana cewa tana da makaman nukiliya ba.
In ba rami, me ya kawo rami? In dai har ba ta da makaman nukiliya, ai bai kamata ta damu da wani babban ma'aikacinsu, wani Mordecai Vanunu, mai ilimin kimiyyar da ya shafi harkar nukiliya ne, yana cikin wanda suka fara fallasa ainihin sirrin wannan ainihin shirin makamai na Isra'ila, kuma ya bayyana yawan makaman ma da take da shi a lokacin.
Amma shin akwai wata barazana ne kai tsaye da Iran ke da ita ga Amurka?
Ka babu barazanar da Iran take wa Amurka, illa Amurka ce take.
Da take jin ta samu dama, kuma wannan shine tsarin siyasar da yake gudana a yanzu kusan tun bayan rugujewar tsohuwar tarayyar Soviet da kuma siyasar da ake da ita na ƙarni na 21. Kada mu manta irin wannan dama ce tsohon shugaban Amurka Don George Bush ƙarami ya amfani da shi da Tony Blair suka ƙirƙira labarai suka ce Iraki tana mallakar makaman kare dangi. Da ƙarshe kuma ba tare da ƙuduri na Majalisar Ɗinkin Duniya ba, ba tare da wasu dokoki na bin dokoki na duniya ba, suka afka wannan ƙasa, suka tsunduma ta cikin yaƙin basasa, kuma suka raba kawunan ƙasan, wanda har yau ƙasar Iraki ba a haɗe take ba.
Kafin shekarar 1945, rashin dokoki da za su hana amfani da ƙarfi a farkon ƙarni na 20 shi ya kai ga yaƙoƙi biyu da aka yi na yaƙin duniya. Wannan dalili ya sanya buƙatar samar da doka da za ta tilasta hana ƙasa yin gaba gaɗi wajen amfani da ƙarfi akan wata ƙasa. A cewar Farfesa Mamman Lawal Yusufari, rashin bin dokar ke ƙara haifar da barna maimakon gyara.
Matuƙar za a yi gaba gaɗi ba tare da amincewar Majalisar Ɗinkin Duniya ba, to za a dinga wato barna ne, za a dinga yin son kai ne. Ba daidai ba ne ƙasashen duniya ya zamanto su za su dinga amfani da fassararsu da dokar da Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi ba. Dole ya zamanto a sallama wata hukuma da za ta ce a yi a yi, ta ce a bari a bari.
A da ƙasa za ta iya amfani da ƙarfi domin kare kanta shine sashe na 51 na dokar Majalisar Ɗinkin Duniya. Kuma a cewar Farfesa Mamman Lawal Yusufari, mafita shine bin abin da Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce.
So abin da zai fidda mutane daga cikin wannan matsalar shine ya zamanto an wa Majalisar Ɗinkin Duniya biyayya, an miƙa mata wato wuƙa da nama akan yaushe ne yake daidai a yi amfani da wannan dokar ta kare kai, yaushe ne ba daidai ba. Lokacin da ta ce shi ne daidai, shi kenan, wannan ana da sahalewar Majalisar Ɗinkin Duniya, ƙasashe da yawa ne suka haɗu, sai a je amfani da wannan damar. In ta ce ba daidai ba ne amfani da wannan dokar a wannan yanayi, sai a haƙura a ce an yarda da wannan. To matuƙar babu wannan wato jagorancin, to zai zamanto ƙasashe kawai ƙarfinsu za su dinga amfani da shi kamar yadda yake faruwa yanzu.
Sai dai kuma a waje guda ra'ayin kare kai ya sanya ayoyin tambaya akan wajibcin ɗaukar matakin, kamar da Iran ta kai hari kan cibiyoyin Amurka da ke makwabtan ƙasashe a Gabas Tsakiya. To ko wannan mataki yana da halarci a dokar ƙasa da ƙasa? Farfesa Tukur Abdulkadir ya yi ƙarin bayani.
Ba za a ce akwai halarci ƙasa ta kai ma wata ƙasa hari ba, amma ya kamata masu saurare su la'akari da abin da yake faruwa a Gabas Tsakiya. Gabas Tsakiya ƙasashe da yawa, musamman na tekun Fasha, irin ƙasashe irin su Qatar, irin su Haɗaɗɗe Daular Larabawa, irin su Kuwait, irin su Bahrain, suna cike da sansanoni na sojojin Amurka da Burtaniya. Kuma idan ba mu manta ba, sama da shekara ƙasar Iran ta sha furucin cewa muddin waɗannan ƙasashe suka bar yankunansu ko waɗannan sansanoni da ke ƙasashensu na Amurka aka yi amfani da su wajen kai ma ƙasar Iran hari, to za su kai hari a waɗannan sansanoni.
To Farfesa, a siyasance wani tasiri wannan rikici ko yaƙi zai yi a lamarin cikin gida na ƙasar Iran?
A siyasance wannan ya kawo dama ta ɗinke wasu ɓaraka ko wata ɓaraka da dama take a yanayin shugabancin ƙasar Iran. Misali da ake matsalar da ake samu tsakanin waɗanda suke da ra'ayin cewa ana iya tafiya tare da Turai ko da Amurka domin samun mafita, da kuma waɗanda suke ganin cewa da abin da Amurka za ta yi, to da ƙarshe dai buradun da take so ta cimmawa shine ƙarfin nuna ƙarfin soja da ainihin mamayar ainihin arzikin mai da iskar gas da kuma sauran abubuwa na ma'adinai da ƙasashe masu tasowa suke da shi, musamman a Gabas Tsakiya.
To a yanzu menene makomar tattaunawa kan shirin nukiliyar Iran ɗin? Kana gani za sake komawa shawarwarin?
A yanzu za a ce makomar ragaggiya ne, sai dai idan shi Donald Trump ya fahimci cewa ƙarfin soja ko yunƙurin ruguza ƙasar Iran ba abu ne mai yiwuwa mashi ba, haka kuma Benjamin Netanyahu ya fahimci cewa ruguza ƙasar Iran ba zai yiwu masu ba. To kila a wannan lokacin za su nemi a yi sulhu, ko kuma wasu daga cikin ƙasashe ɗaiɗaiku waɗanda kila suke ɗasawa da Donald Trump, misali ƙasar Rasha. Kila ita ce wani yunkuri da wasu ƙasashen, misali Saudi Arabia ko Turkiyya, su fito fili su nuna ma Donald Trump cewa ba za su ci gaba da zai ido ya tsunduma wannan yanki cikin bala'in da ba zai bar kowace ƙasa a wannan yanki ba.
Farfesa Tukur Abdulkadir, masanin diplomasiya da siyasar duniya. To masauraro, a nan za mu dakata sai a shiri na gaba idan Allah ya kai mu. Abdullahi Tanko Bala ke cewa mu kasance lafiya.